Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kar ku manta, za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Malam ya shirya tsaf a wannan lokaci domin amsa tambayoyin da kuka aiko mana waɗanda suka kammala a halin yanzu. Amma kafin mu kai ga karanto tambayoyin naku, ga malam zai sallama a gare ku. Don haka malam, ga ka ga masu kallon mu, sai a sallama ga al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To, a tambayar mu ta farko a wannan shiri, wani bawan Allah ne ya turo da tambaya, ya ce ina da mata, yau watan mu ɗaya da yin aure, amma kafin mu yi aure mun kasance muna shafa jikin junanmu har mu biya wa kanmu buƙata, amma ba mu taɓa yin zina ba. Gashi kuma yanzu mun yi aure, menene matsayin aurenmu?
A'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa shi da wata mata ko wata yarinya za su yi aure, sukan zauna suna taɓa juna har kowa sai ya biya buƙatarsa ta hanyar taɓa juna, kuma daga baya sun yi aure, yaya matsayin auren nasu?
Na'am.
Amma ya ce wasu taɓa yin zina ba. To, hakikanin gaskiya waccan zina babba ce ba ku yi ba, amma wannan ma zina ce. Annabi rahama ya ce ido yana zina, hannu yana zina, ƙafa tana zina. To wannan zina ce amma ƙarama. To amma ya matsayin aurenku? Aurenku ba abin da ya same shi. Amma almuhimmi dai an saba wa Allah, a yi nadama, a yi istighfari, a tuba, kar a kuma hakan gaba. Wannan shine. Amma matsayin aurenku ba abin da ya same shi, kuma wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce, Malam, ka yi bayani akan wanda ya ba da sadaki aka yi musu baiko akan rashin halartar tarawarsu, kuma gashi an ba da sadaki ga waliyai a tsakiya. Malam, muna neman ƙarin bayani.
To, yake cewa na yi bayani wani lokaci idan aka yi wa mutum baiko ga sadaki ga waliyai, amma na ce ba zai sadu da matar ba.
Na'am.
Ya ce suna neman ƙarin bayani.
Na'am.
Ƙarin bayani ɗaya ne, a wancan lokacin ma mun yi shi. Lafazin ku cewa nan gaba za a ɗaura aure shi ya nuna bata halatta a gurinsa ba. Mun yi bayanin cewa idan urfin ku, al'adar ku, in aka yi baiko aka ba da sadaki aka taru an gama aure, shikenan ya zama aure. Amma matuƙar al'adar ku ta gina cewa in aka yi baiko za a ce wata ɗaya mai zuwa za a yi ɗaurin aure, ko wata 2 ko 3 ko shekara, wannan hukuncin naku shine shari'a ɗin, al'adatul muhakkama, ƙa'ida ce, yanda ku gina haka Allah zai bi da ku.
Na'am.
Kamar mutum ne da gidansa yana da mata biyu, ya gina cewa zai ringa kwana 2 a can, kwana 2 a nan, ya halatta.
Na'am.
To idan ya saba wannan tsarin shine haramun.
Na'am.
Amma in ka ce kuma kana da mata biyu, idan ka yi tafiya duk wacce ka dawo ka samu tana aiki, gurinta za ka sauka. In ka gina gidanka akan haka, to saba ma wannan shine haramun.
Na'am.
Wannan ya kamata a fahimci wannan ka'ida. Akwai abin da Allah ya baka dama in ka gina to ya zama doka, akan shi Allah zai kama ka. To tunda kun gina baiko daban aure daban, duk wanda aka yi baiko haramun ne sadu da wannan mata sai an ɗaura aure, tunda shi bai yadda aure aka ɗaura ba, ya yadda baiko aka yi. Wannan shine kuma wallahu alam.
Na'am. Ibrahim daga Faransa ya ce ina neman shawara saboda matsala da nake samu a wajen sallah sakamakon rashin masallaci.
Ibrahim daga Faransa yake cewa yana neman shawara game da rashin masallaci, yana Faransa yana neman shawara. To shawara ɗaya za mu baka. Walaysa wajibin bi laqatadar. Duk abin da ba za ka iya ba Allah bai sanya ka shi ba. In ba masallaci kai sallah ka ko a ina ne. Sallah ke da wani abu, in dai lokaci yayi kana da hankali ba za ka bari ba, a yadda ka bari lokacin ya fita ba. Ko mai yaƙi ba a yadda ya dakatar da sallah ba, yana yaƙi yana sara ana saransa an ce ya sallah.
Na'am.
Saboda haka menene aka sa ka abin da za ka iya yi? Idan ba masallaci inda kake aiki ko kake sana'a, ya halatta kai sallar ka a gurin. In kuma akwai zuwan ma yana da hatsari gurinka, in kafin ka je za ka haɗu da asarar rai ko dukiya, shi ma ya halatta kai sallar ka a gida.
Na'am.
Wannan musulunci rashin gane shi shine rashin kwanciyar hankali, shine wahalar ɗan adam. Amma duk wanda ya gane addinin musulunci, wallahi babu wahala ba kwanciya cikin musulunci. Sai da haka a baka shawara ya za ka yi in lokacin sallah ya kai sallar ka har Allah ya kawo lokacin da za ku samu wadatar masallatai, in an kira sallah sai ka je masallaci kuma wallahu alam.
Idan ya kasance mace mijinta baya kyautata mata, za ta iya neman ya sake ta? Daga Saudiya.
Daga Saudiya take cewa idan mace mijinta baya kyautata mata, wai ya halatta ta ce ya sake ta? A'a, bai kamata ki ce ya sake ki ba. Kuma lafazin da kika faɗa fa baya kyautata maki kika ce. Baki ce yana zalunta ki ba, zalunci da wani rashin kyautatawa daban. Akwai haƙƙin nan ana riƙe mata ne ta hanyar wajibi, ta hanyar mustahabi.
Na'am.
Da ci, da sha, da sutura, da lafiya, da biya mata buƙatar sha'awar ɗan adam. Wannan su dole ne, in babu ɗaya cikin wannan za a iya cewa kina iya cewa ya rabu da ke.
Na'am.
Amma don kyautatawa wannan sunansa mustahabi. Kyautatawa a ɗabi'ar ɗan adam tana da alaƙa da mai kyautata maka. Yuhtamal zai iya yiwuwa ke ba ki kyautata masa, amma ɗan adam a ɗabi'a in kana kyautata masa zai kyautata maka. Amma dan rashin kyautatawa dai ba ki da lasin cewa ya sake ki.
Na'am.
Amma haƙƙin da ya kai za ki cutu ko a rayuwarki ko a addini, idan bai baki ba, shi ma kar ki ce ya sake ki. Gaya ma waliyinki, shine amfanin waliyi. Waliyi garkuwar aure ne. Kuma mace in ta zama za ta zama ita ce ke kare kanta, ta ci baya. Rashin sanin sirrin addini da rashin sanin Allah da rashin sanin musulunci shi ke sa mata suke ɗaukar doka hannunsu.
Na'am.
Da Allah ya halicci ɗan adam, musamman mace, ya san tana da rauni, shi yasa sai ba ta kulawa ta farko. Idan aka haifi ya jinjira, sai aka ce ubanta shi zai mata komai har ta balaga.
Na'am.
Idan ta balaga sai aka ce ya aura wani ita, wanda ya aura ita shi zai tsaya mata akan komai, ko kotu ko ma wace rigima ce, mijinta shi zai je ya tsaya yi. Mijin zai tsufa, ita ma za ta tsufa, sai aka ce an ɗauke wa uban wannan nauyin nata, ɗanta ya karɓa. Shine daga nan har ta mutu. To ba kamala ba ce gurin mace a ce ta tsaya tana cewa ba na takarda, a'a, gaya ma waliyinki ko babanki ko ɗanki, duk wannan waliyanki ne. Su Allah ya su aje zama garkuwarki, saboda ke kina da daraja, ke ce baki san darajar ki ba. To almuhimmi da ki gano haƙƙin ma kala biyu ne, akwai na wajibi akwai na musahabi. Idan na musahabi ne sai ki yi haƙuri, a yi masa nasiha, ki gaya waliyanki gyara. In kuma ke kina da illa ki kuma ki gyara, ya gano yanzu kina kyauta masa, wallahi zai kyauta maki. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Assalamu alaikum ala gafarta malam, tambaya ta ita ce ya halatta namiji ya shafa mai a kansa ko kuma gemu saboda gashinsa ya yi baƙi?
Yake cewa ya halatta namiji ya shafa wani mai a gashin kansa ko gemunsa don ya baki? Almuhimmi dan ya yi kyau ko kuma yana fari ya koma ya baki, magana biyu ce. Wanda Allah ya kawo zamanin da gashin kansa ya juye ya koma fari, to haramun ne ya mai da shi baki a musulunci. Amma wanda babu furfura yake son ya shafa mai gashinsa na baki ya ƙara baki, wannan ya halatta, ba canjawa ba ne, wannan gyarawa ne. Amma lokacin da ya canja daga fari kake so ka mai da shi baki, to wannan haramun ne daga harshen manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In an yi haka an yi haramun. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Allah ya gama halitta kuma ya kyauta halitta, yanda haganta shine daidai. Yanzu ba na jin a garin Kano cikin mutum miliyan 20 ba za ka samu mace da fuska gemun ta kamar nawa ba, ɗaya ba za ka samu ba. Kuma Allah shi ya tsara haka. Kuma ba za ka samu matashi, ƙaramin matashi da furfura ba. Da Allah ya tsara haka, duk abin da Allah ya aje shine daidai. Wannan shine kuma wallahu alam.
Na'am. Maniru daga Sokoto ya ce Allah ya ƙara wa barin lafiya, malam ina da tambaya, menene hukuncin saki? Ma'ana idan mutum ya ce ya saki matarsa amma bai faɗi saki nawa ya yi mata ba, kawai ya ce ya sake ta, shin mutum zai iya dawo da matarsa?
Maniru daga Sokoto yake cewa menene matsayin mutumin da ya ce ya saki matarsa kuma bai faɗi ko saki nawa ba, zai iya dawo da ita? Eh, almuhimmi ko waliyinta ko alƙali Ko malamai za a tambaye shi da kace ka sake ta saki nawa kake nufi? Idan ya ce saki ɗaya nake nufi, to zai iya dawo da ita.
Na'am.
Idan ya ce saki biyu nake nufi, zai iya dawo da ita. Amma idan ya ce saki uku nake nufi, haramun ne ya dawo da ita. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Na'am. Matar da aka saka bata gama idda ba, zan iya aika abokina ya sanar mata da cewar ina santa, ko kuwa zan iya faɗa mata da kaina?
Yake cewa matar da aka saka tana cikin idda, wai zai iya aiken abokinsa ya ce masa yana son ta, ko kuma shi zai iya gaya mata da kansa? A'a, ba za ka aiki kowa ba, kuma ba za ka gaya mata da kanka ba. Idan kai haka yi haramun. Malikiya na da ka'ida, wanda ya nemi aure cikin idda a haramta masa mata, a hana shi gaba ɗaya. Man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hirmanihi. Wanda lokacin yin abu bai ba ya je ya gaggauta yi, ya bari ta cika idda ya ki bari, to an ce a masa uquba, a hana shi ita gaba ɗaya. An saba wa Allah, ba a neman aure da idda, ba a neman aure a nemi mace mai aure. Mai idda idan saki ɗaya ne ko biyu matar wani ce. Idan saki uku ne to haƙƙin Allah ne kaɗai a kai. Idan ka nemi mace mai saki ɗaya ko biyu, ka shiga haƙƙin Allah, ka shiga haƙƙin mijinta. To wai zai iya abin da Ƙur'ani sai dai ci da maganganun malamai sai dai ta'aridi. Ba mamaki za ta wuce ka ku gaisa da ita. To musulunci ya ce babu laifi in mijinta rasuwa ya kai mata ta'aziyya.
Na'am.
Kace da ta Allah ya ba mutum mace kamar ki, ai yayi sa'a. To shine ta'aridi.
Na'am.
Musulunci ya yarda da wannan. Ni kuwa in na tashi aure Allah ya bani mace kamar ki, ai na yi sa'a. To ta'aridi za ta ji wannan saƙon. To kar ka wuce wannan, shine ta'aridi. Amma ka ce ina son ki ko ka aiki wani, haramun ne. Ka nemi aure cikin idda ko ka nemi aure cikin aure, a musulunci a ƙa'idan malikiya za a hana ka matar gaba ɗaya. Amma sauran mazhabobi ka saba Allah, za a iya bari kuma ka aure ta kuma, wallahu a'lam.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo, wanda a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo yake amsa tambayoyin da kuke karanto, wato kuke aiko mana. Za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin.
Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Mai tambaya ta gaba yake cewa, wato a wani lokacin idan na gama bayan gida sai maziyi ya biyo ni, wato maziyi ya kasance yana bi na, shin shi ma sai na yi wanka? Daga Murtala daga ƙasar Libya.
Murtala daga ƙasar Libya ke cewa idan ya je ban ɗaki ya gama biyan buƙatarsa, wai maziyi yakan zo masa, wai shi ma sai ya yi wanka? Ba a yi wa maziyi wanka. Abin da ke fita a kafar ɗan adam guda huɗu ne. Fitsari yana fita, maziyi yana fita, wadi yana fita, kuma mani yana fita.
Na'am.
Da maziyi da fitsari da wadi duk wannan suna karya alwala ne. Za ka wanke inda suka fita kuma ka yi alwala sai ka je ka yi sallah. Amma shi mani shi kaɗai ke da hukuncin sai ka yi wanka gaba ɗaya.
Na'am.
Ta'abbudiyyan ibada ce Allah ya sanya ka. Waɗancan bai sa ka ba, bai zama ibada ba. Wannan kuma Allah ya saka, idan ka yi ya zama ibada. Wannan shine kuma wallahu alam.
Na'am. Tambayarsa ta gaba yake cewa, shin malam, kamar idan ka tarar da mutane uku suna jam'i kuma sahu ɗaya, to malam za ka iya wato sa hannu ka taɓa malamin ko limamin ya yi gaba? Idan ka yi haka babu komai?
To yake cewa ka tarar da mutane suna sallar jam'i, muƙaddara su biyu, dan mutum uku ba sa sallah su jera sai dai biyu, biyu ke sallah su jera.
Na'am.
To wai sai ya zo za ka iya dafa limamin dan yayi gaba? In ka dafa shi baka yi haramun ba.
Na'am.
In kuma ka dafa ɗaya mamun dan ya san za ku jera sai ya yi baya, shi ma duk ya halatta.
Na'am.
Ko liman ɗin ya ƙara gaba ɗan taku ɗaya biyu, ko mamun ya tako baya ku jera, ya halatta a musulunci kuma wallahu alam.
Assalamu alaikum malam, barka da yamma, da fatan kana lafiya. Ina da tambaya, menene hukuncin saurayin da ya yaudari budurwarsa da sunan zai aure ta? Hakanan ya san ba zai aure ta ba kuma ya sa ta daina kula kowa, daga ƙarshe ya daina ɗaga kiranta. Daga Fadila Haruna.
Fadila Haruna take cewa menene matsayin wanda ya yaudari wata yarinya zai aure ta, ta watsar da kowa, ta saki jiki da shi, daga baya ya watsar da ita, ko ta yi masa waya baya ɗauka, me matsayinsa? Ya yi haramun.
Na'am.
Ha'inci ne, khiyana ce, yaudara ce.
Na'am.
Duk wanda ya yaudari wani kuma, to kai sakamakon yaudarar zai zo kanka.
Na'am.
Wannan Allah shi ke da hukunci, ya gama. Innamal jaza'u min jinsil amal. Za ka iya, Allah zai cewa zo ka shiga aljanna. Kana zuwa za ka shiga aljanna sai Allah sako ƙaho ne, ƙaho guda biyu sai tokare ka kasa wucewa. Za ka dawo baya sai ka taɓa kanka sai ka ji kuma ba komai.
Na'am.
Tunaninka ai tun da ba komai bari ka zo ka wuce, kana zuwa sai su dawo sake tokarewa. To sifar yaudara ke, in kana yaudara mutane haka Allah zai maka sakamakon ranar kiyama.
Na'am.
Yaudara haramun ce, ko dabba kar ka yaudare ta, bare bani Adam, bare kuma mace da aka ce tana da rauni, wanda ya taimaka mata ko ya tausaya mata zai samu tausayin Allah, zai samu taimakon Allah. Wanda kuma ya cutar da ita zai samu sakamako sama da wanda ya cuci namiji.
Na'am.
Wannan shine kuma wallahu alam.
Tambayar mu ta ƙarshe a wannan lokaci a cikin wannan shiri, Abbas daga wato jamhuriyar Nijar ya ce, asalan malam, matata ce ta rasu kuma ana bin ta azumi 6 na bara, ya zan yi?
To yake cewa daga Nijar ko?
Eh, Abbas.
Abbas daga Nijar yake cewa matarsa ta rasu azumin bara na Ramadan, ana bin ta azumi 6, wai yaya zai yi? Abin da za ka yi kawai ka ci kai addu'a Allah ya jikanta. Wanda ake bi Ramadan baya rama azumi. Wannan shi ce magana ingantacciya. Man sama wa alaihi sawmu falyasum anhu waliyuhu, ana magana ne azumin bakace.
Na'am.
Duk wanda ya mutu ana bin sa bashin azumi, waliyansa su rama masa. Azumin bakace ne, ba na Ramadan ba ne.
Na'am.
Me bakace? Allah dalar da ka bani ɗa, ka bani haihuwa, na yi alkawari zan yi azumi 10.
Na'am.
To sai Allah ya baka ɗa ko ya baki ɗa, sai ka ƙi yin azumi 10 haka mutu, to ya zama bashi.
Na'am.
Waliyanka sai su rama maka.
Amma Ramadan, Allah ya ce a yi azumin Ramadan, ya zo kuma sai ya ɗora maka rashin lafiya ko ya ɗora maki rashin lafiya, baki warke ba kika mutu. Saboda haka ba a ce kowa ya rama ba.
Na'am.
In ka ji wani ya ce sai an rama, fahimta ce, amma magana mafi inganci, Allah ne ya ɗora masa kuma bai bashi ikon yi ba, ko Allah ne ya ɗora mata bai ba ta ikon yi ba, ba zai kama ta ba insha Allah, kuma wallahu alam.
To Malam, Allah ya saka da alkai. A kar ku manta za ku iya aiko da tambayar ku a kan lamba 08096399266. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai a sallama ga masu kallon mu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
To kafin mu sallama, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana fama da tsadar rayuwa yanzu. Galas sir zamanin Annabi rahama an yi fama da tsada irin wannan. Aka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya sa baki, farashi yana hauhawa, tsada ta yi yawa.
Na'am.
Ya ce ai Allah shi ke kawo tsada, shi za a roƙa.
Na'am.
To ina kira ga mutane a mai da komai ga Allah, a roƙi Allah ya yi mana wannan tsada.
Na'am.
Wannan tsada masifa ce ta ƙarshe, rangwame rahama alkhairi ne, tsada masifa ce. A ce kwanon masara ya tafi 500 da wani abu, ba a taɓa yin haka ba in dai ba manta na yi ba. To maganin wannan fa ba mu iya dawo mana da shi daidai ya koma naira 200 da aka saba siye, sai Allah. Fafiru ilallah, ina ba mu shawara kowa ya koma ga Allah, mu gyara halayenmu, mu gyara ayyukanmu.
Na'am.
Wallahi Allah ya halicci komai dan mu ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke doron ƙasa Allah ce dan ku na halitta, ba abin zan da shi. To shi ka'idarsa kuma in ya baka kare na ko kai masa butulci sai ya cire. Da raballahu masalan qaryatan kana aminatan mutma'inna yati harizqu haragadan min kulli makanin fa kafara bi an umillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Mun taɓa yin ji Allah wani birni ne muka bashi wadata, abinci arha, samun kuɗi sauƙi, komai cikin sauƙi, amma me fa kafara bi an umillah, suka kafirce, suka yi Allah butulci. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ɗanɗana musu rashin abinci da tsada da kuma rashin kwanciyar hankali. Kamar yadda muke rayuwa yanzu a ƙasar nan, ana fama da matsalar abinci, ana fama da matsalar tsaro. To shawara mu koma ga Allah dan ya yaye mana. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa ilal liqa'in akhar, istawdi'ukum Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, wanda ya saba amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A madadin sa da wanda ya sada mu da ku Ahmad Hassan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
محمد صلى